الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن، إنه هو السميع العليم. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. ودخل معه السجن فتيان.
الله أكبر.
قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا. وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا، أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه، نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما. ذلكما مما علمني ربي، إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan nau'i na yabo da godiya da jinjina da ban girma sun tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa ya ba mu dama da ikon haɗuwa a wannan safiya mai albarka ta yau Lahadi, safiyar 19 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijirar annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Ya yi daidai da nawa ga watan ku awwal? 8 ga watan masu karɓar albashi. Eh, kaga mu ba mu da alaƙa da shi, wanda yake ya yi daidai da 8 ga watan uku, shekara ta 2025 daidai miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam, idan labarin ya inganta. Mun haɗu a wannan safiya ba don komai ba sai don ɗorawa da gabatar da fassara ma'anoni na ayoyin Alkur'ani masu girma kamar yadda muka saba. Ina roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya azurta ni da azurta mu da karanta daidai da fassara daidai, ya kare mu daga kuskure da kuma yin aiki cikin kuskure.
Allah ya ba mu dama da ikon karantawa da fassarawa daidai, kuma Allah ya azurta mu da ikhlasi a cikin zukatanmu. Yau muna da azumi ɗaya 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 insha Allah har guda 19, musamman wanda ya ɗauka tare da mai alfarma sarkin musulmi. To muna roƙon Allah ya karɓa mana waɗannan ibada da muka taho. Muna roƙon Allah ya sa mu ga ƙarshen ta lafiya. Mun gama goma na me ake cewa, goma na farko me ake ce musu?
Goma na marmari.
Mun gama goma na marmari, mun gama. To muna kan muna ƙoƙarin gama goma na wahala.
Na tsaka tsakiya dai.
Don da an gama marmarin azumin sai a shigo goman tsakiya, ita ce ake ce mata goma na wahala. Kuma ya tabbata cewa ana shan wahalar, don wanda duk ya azumi jiya ya san an sha rana. Wannan ya sabbaba ku ga bakon da ya kamata ma ya kawo mana ziyara yau, shi ma ranar ta jiya ta taba shi. Kusan da ni da shi duk muna kwance ba mu da lafiya. Ni ma ban samu damar cin abinci ba sai wajen 9 zuwa 10 na dare, saboda yanayi na olsa da kuma rashin lafiya. Muna roƙon Allah ya karɓa mana wannan ibada. Allah shi karɓa mana. Allah ka sa yunwan da muke sha da kishirwan da yake sha sakamakon shi shine gidan aljanna. Abin da ya rage mana Allah ka ba mu ikon kammalawa. Allah muna roƙonka ka sanya mu daga cikin waɗanda za su ga azumi na gaba masu yawa a gabanmu a shekarunmu da suka rage baki ɗaya. A jiya mun fara fassara ayar da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana akan idan mace ta yi ado ta yi kwalliya, to bai halatta ba fa a gare ta ta bayyanar da wannan kwalliyar ta sai ga wasu mutane da Allah ya lissafa su. Idan tana son ta zauna lafiya, idan ta yarda cewa ita mai imani da Allah ce kuma mai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To muna cikin karatu, yanayi na lokaci yayi. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu roki Allah ramma ya sake maimaita mana ayar, sai mu kalle abin da ya rage a cikin ta insha Allah sai mu dora. Arama Allah ya ce wa qul mu'minina.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Allahu akbar. Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar. Arama Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa kamar yadda mafaɗa jiya bayan bayani akan abin da ya kamata maza su yi suma na kamewa. Bayan Allah ya ce da maza wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. Bayan Allah ya yi wannan umarni ga maza, sai kuma ya dawo kan mata. Allah ya ce wa qul lil mu'minati, ka gaya wa muminai mata, yaghdudna min absarihinna, su rintse idanunsu, wala yubdina zinatahunna, yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna, su kuma tsare farjojinsu. Allah ya ce wala yubdina zinatahunna, kada su bayyanar da wato ainihin zinarsu, su bayyanar da ƙawarsu da adansu da kwalliyarsu. Allah ya ce kar su yi. To ba kwalliya aka hana mata ba. A daidai nan gabar muka tsaya, muna cikin bayani kuma lokaci yayi. Ba a hana mata kwalliya ba, ba a hana mata yin ado ko zina ko kawa ba. A abin da aka hana mata shine bayyanar da kwalliyar da ado ga wanda bai halatta su bayyanarwa ba. Za mu kawo maganganu na malamai a wannan gaba ta wala yubdina zinatahunna. Allah ya ce kada ku bayyanar da adanku, kada ku bayyanar da ƙawarku. Daga cikin abin da ba mu yi bayani ba a jiya shine malamai sun tattauna akan wannan ayar cewa ta maganganu guda uku. Magana ta farko shine anna zinata huna nafsu shay'in min badanil mar'ati ka wajihiha wa kaffaiha. Wato abin da ake nufi da zina a nan kawa da ado. Wala yubdina zinatahunna, kada su bayyanar da adansu. To nan ana nufin adan a karan kanta, a jikinta ake magana. Kamar misalin dama sa hijabi wajibi ne, da haka mace dama in ta fito ta yi kwalliya ta fito babu hijabi, wannan already dama ta saba wa Allah. Kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله بكل شيء عليما.
Na'am. Na'am. Kana Allahu ghafurar rahima. Allah subhanahu wa ta'ala ya dama ya riga ya ba wa mata umarni game da sutura. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai daraja mai matsayi, sai Allah ya ce kulli azwajika, ka gaya wa matanka, wa banatika da 'ya'yanka, wa nisa'il mu'minina da matan masu imani, yudinina alaihinna min jalabibihinna, saukar da jalbab ɗinsu yayi kusa yayi ƙasa, saukar da shi su shimfiɗar da shi har zuwa ƙasa, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Zalika adna ay yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafurar rahima. To kaga ashe already Allah yayi umarni dama da sa sutura. Da haka da ace wala yubdina zinatahunna, ba ana nufin ki fito babu, ki yi kwalliya ki fito babu hijab ba, ba abin da ake nufi ba kenan. Domin dama fitowa da gyale ko fitowa babu hijabi Dama wannan ita ce fitar jahiliya. Allah kuma ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
To dama fitowa tsirara, fitowa da tsiraici, wannan fita ce ta jahiliya wadda Allah ya hana. Allah ya hana. Allah ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Ku zauna a ɗakunan ku, inji Allah, kada ku riƙa yin fita ta tabarruji any hauran damali, kuna fita kawai da duk suturar da kuka ga dama a matsayinku na mata. Allah ya ce wannan jahiliya ne, jahilin ma na farko. Hatta wanda suka riga suka waye, ko da ba su musulunta ba, bayan zuwan musulunci ba sa irin wannan tsirecin da kuke yi. To dama maganar sutura ko mayafi ko malullubi da mace za ta lulluɓe jikinta, dama wannan already wajibi ne a musulunci. To kenan da a ce illa ma zahara minha, me ake nufi na zina a jikinta? To shine yana komawa kan abu na farko, shine yana ɗaukar misali ta yi ado a fuskarta ko a hannunta. Ki zo ki shafa hoda, ki sa jambaki, ki sa jagira, ki sa dangwala lebe, ki sa dangwala kumatu, ki sa dangwala gira, ki sa dangwala ido, ki sa kaza, ki sa kaza. Duk akwai gurin abubuwan dangwala wannan ai, ko babu? Ko babu dangwala ido? Wata haka za ka ga ta fito kamar aljana, tana fiki-fiki da ido. Akwai wata hoda da suke sa, ko me suke kiran shi, cosmetic ne Awal, wannan da ake wa amaryar na rana angunci amarci, makeup. In aiwa amarya ko sallah ba ta yi, tsakaninku da Allah, ko tana yi?
Wata koke wata yi.
Eh, ana sallah dai kafin a shafa ko bayan an cire shi, amma tsakanin da Allah za a shafa me yake, me ka faɗa? Za a shafa makeup kuma a zo a yi alwala? Ana yi? Ku ji tsoron Allah, ku faɗi gaskiya. Ba a yi, ba a yi. Shi yasa an ta riga ta shafa, ko an kira sallah ko lokacin sallah yayi, sai dai sallar ta yi haƙuri yanzu, amma ba za ta cire wannan cosmetic makeup ɗin ba, ba za ta cire ba, ba za ta cire ba. Me yasa? Kuma wannan abin in aje a shashafa shi aka goggoga, zai canza kamanninta gaba ɗaya, wata za ta koma kamar aljana. Ko kyau wasu ba sa yi. Ni ban san ma dalilin da yasa mata suke wannan abu. To kaga idan mace ta yi wannan adan, yanzu ba ina cewa bai halatta ba ne makeup, ina magana ki ne ki bayyana wa ga namijin da ba naki ba. Makeup ina tunanin in dai ba an haɗa shi da wasu sinadarai ba ko kuma hana sallar da yake yi, ya halatta, dan kan wata ta rubuto tambaya. Amma matsalar makeup shine a ce ya hana sallah saboda an shafa shi. Ita kuma sallah, inna salata kanat alal mu'minina kitaban.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر.
Wala dhikrullah. To dawo nan din.
والله يعلم ما تصنعون.
To dawo nan din.
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
To haka sallah take. Inna salata, Allah ya ce lalle sallah, kanat alal mu'minina, ta kasance akan mumini, kitaban, wani irin littafi ne rubutacce, mauquta, wanda aka yi shi da lokaci, bi ma'ana ai wajibi ce akan lokacinta. Da haka idan kin shafa makeup kika bari rana ta faɗi baki yi sallar la'asar ba, to yanzu wannan sallar kin yi asararta, domin ganganci ne, babu uzuri. To don haka idan kin yi irin wannan kwalliyar, wata kuma hoda ne za ta zo ta buga. Yanzu hajjar ƙasa ma akwai mata da suke sa jar ƙasa. Za a zo a samu ƙasa a gyara ta, a rere a rere, ta koma tana shafawa. Gashi Allah ya jarabci mata yau, kowace mace so take sai ta koma fara, Ta canza halittarta daga yadda Allah ya yi ta zuwa ga wata halitta. Shi yasa yau mata suna nan a gurin wato ainihin a gurin masu sai da kayan shafe-shafe, kowace ƙoƙari take ya za a yi a bata mai ko sabulu wanda ya dace da ita, wanda za ta riƙa shafawa ta ga wato ainihin ta canza tsarin halittarta da Allahu subhanahu wa ta'ala ya halicce ta a kan shi. To wannan yana daga cikin shi ma mafi girman kuskure, yana cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata Allah ya tsine musu albarka. Daga cikinsu akwai masu wato ainihin me, akwai masu canza halittar Allah, maza da matansu duka Allahu subhanahu wa ta'ala ya tsine musu albarka baki ɗaya. To wannan yana daga ciki. To ana magana akan zina ta kwalliya wadda mata suke yi a fuskarsu. To kamar yadda a jiya muka yi tsokaci akan abin da ya shafi rashin tsafta da shi ma mata ba sa yi. To hatta ita karan kanta wannan zina ɗin, ita wannan kwalliya ɗin, shi ma ita ma da yawa daga cikin mata haka suke barin kansu. Yanzu wata kana iya zuwa gidanta babu hoda, kai tozali nan da ya kamata, bai kamata a ce ya mace ma gidanta ba tozali ba, kana iya zuwa ka same ta babu tozali. Tozali wanda ko bata sa hoda ba, in ta yi wanka za ta shafa a nan, ta shafa, ta sa nan, ta sa nan, ka ga dai idanta ya bambanta da na ɗa namiji. Wata ko tozali ba ta zama da shi, haka take zama kamar namiji, ga ta nan ƙiƙam ƙiƙam haka, saboda rashin zina da kwalliya. Alhali mun karanta a jiya Allah ya ce awa man yunasha'u fil hilyati wa huwa fil
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Ita mace Allah ya tayar da ita ne cikin ado da kwalliya. Ko kana da kyau, an ce ka ƙara da wanka. Duk yadda mace take da kyau, in har ba za ta yi kwalliya ba, wannan shafe-shafen da kuji ana faɗe na hoda da kaza, in dai ba wanda zai canza miki halitta ba ne, babu wanda ya haramta miki. Ki yi wankanki, ki samu man leɓe ki sa, ki sa baƙi, ki sa ja, ki sa kore, ya fito wani kala-kala haka. Mai gida ya zo ya ganki wata baturiya baturiya. Eh, ki zo wajen idon nan, ki samu abin da kika iya shafawa, ki sa tozali, ki samu wani jan abu daga ƙasa, ki ɗan gyaggyara. Amma wallahi wata ga kayan kwalliyar ba ta yi, wata kuma ta yi zaune nan, kila wata ta rubuto tambaya, ita ma tana nan tana jira wai sai mijin ya siyo mata sannan ta yi. Da haka tunda ba zai siyo mata ba, ga ta nan fuskar kullum a bushe, ita ba za ta saya ta gyara kanta ba, ta yi wa kanta kwalliya, ta yi wa mijinta kwalliya. Wata ran ina gaya madan ɗina, na ce mata, kin gani wankan nan da nake yi, to ni ba ina yi ba ne don kowa ya kalle ni, ni a karan kaina ni wanka yana burge ni ne, in ga na yi wanka na fito tsaf tsaf, to ni yana burge ni, ina jin daɗin haka. Na ce wai ku me yasa mata ko don karan kanku ba za ku riƙa yin abin da za ku riƙa burge kanku da kanku ba? Su mata wai wasu, wai wata in bai siyo ba, ko kuma idan ta yi kwalliyar wai baya yabawa. Da haka ni yanzu sai in yi wanka in yi kwalliya, sai na tsaya wani yana yaba min, sai wani ya ce na yi kyau sannan goben ƙara yi. Kar Allah ya sa ka ce na yi kyau, ni in dai na burge kaina da kaina, to ai shikenan, ai buƙata ta ta biya. To amma wai wata ita damuwarta wai ba a ce ta yi kyau ba, wai ba a ce ta yi ba. Ina ruwanki? Shi ma ya san kin yi. Maza sun kasu iri biyu ne. Akwai wanda koyaya kika yi abun yawa shi ya iya surutu, zai yaba, zai kururuta ki, ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, duk matan garin nan na Fafe ban san wata tafi ki iya kwalliya ba. Ya kamata in za a aurar da yan mata a riƙa kawowa, ki zo ki musu cosmetic, ki musu wato ainihin kwalliya, ki tsara su, don billahi allazi ban san wata ta iya kwalliya ki ba. Ya zuga ki, ya kururuta ki, ya faɗi ƙarya da gaskiya, sai ki ji daɗi. Ka san da zaka zo ka ce da matarka billahi allazi la ilaha illa huwa, duk garin nan ba wata tafi kyau, ita yadda za ta yi. Saboda su mata suna da ɗabi'a na mahaukata, wani lokaci suna ɗan sauka daga tsarin da Masu hankali sai su dan, to yanzu in ba hauka ba, ka zo ka kalli matarka ka ce mata duk garin Abuja ba ka taɓa ganin mace da ta kyanta ba, kuma ta yadda, ka san ai akwai aikin hauka a ciki. To amma su a haka wannan daidai ne, ita normal ne, kuma za ta yadda, kuma za ta ji daɗi. Bayan ta san matar Tinubu na Abuja, bayan ta san matan sanatoci na Abuja, bayan ta san matan kaza na Abuja, amma za ka zo ka kururuta ta kai mata ka ce duk Abuja baka ga mata mai kyanta ba. Ina fata mun gane. Wani yana soyayya da wata yarinya, ya ce mata ya rantse da Allah, shi duk matan da yake gani a duniya da matan da ya soyayya da su, shi bai ga wacce zai iya aura in ba ita ba, kuma wallahi bai ga mai kyanta ba. Sai ya je ya fara fira da yarinya, sai ya ga bata kai ma kwatan kwatan wannan ba. Sannan sai gashi yayi aure, ta zo tana bin kuka, wai ta ji aure zai yi. Yanzu yayi aure har matan ma ta haihu. Duk wannan abin da yake faɗa, ita lokacin da yake faɗa ta ɗauka da gaske ne. Haka ya kewaye ta, ya tsallake ta, a ba sama da ita, ya je ya auro wata. Tana ganin kamar ba zai yi ba, ta rabu da wani a kan shi, ta rabu da wani a kan shi, an dake ta a kan shi, an bige ta, an yi kaza. Namiji kenan. Eh, wasu mata suka ce namiji ba dan goyo ba, amma dai ƙarya ne. Mu nan da an goya mu wallahi, an goya mu wallahi, kuma mun zauna daram a baya. Yawwa, da haka ku riƙa kwalliya, ku riƙa ado. Idan mijinki kayan kwalliyanki ya ƙare, ki ce mai gida ka bani kuɗi in sai kayan kwalliya, kamar yadda ake sayan abinci, kamar yadda ake sayan abin sha, kamar yadda ake sayan kayan masarufi a gida, haka ake tambayar kuɗin kwalliya, kuɗin kayan kwalliya. Don Allah, wace take tambayar mai gida? Da yawan kuma kwa yi. Wata ta yi zaune ne sai ya siyo mata. Yadda ake cewa baki ya kare, haka nake ce mai hoda na da gazal ɗina da jagira da tattaɓa kumatu da dangwala kumatu da dangwala ido ya kare, a bani kuɗi in sayo. Haka nake lissafo mai. Ki mai lissafin kamar 45,000 zuwa 80, ya ji kuɗin rabin buhun shinkafa ya tafi. Matsalar shi ne ba kwa yin kwalliyar, sai za ku je anguwa, sai za ku je gidan biki ko gidan suna. Don haka mazajen naku ba su san amfanin kwalliyar ba, shi yasa ba sa ba da kuɗin, ba sa cirewa ku yi, saboda zauna suke haka kawai. Ba kwa yi. Don haka in ya so miki bai san amfanin shi ba, wanda ya kamata alal akalli idan mijinki ma'aikacin gwamnati ne, ranar Asabar da Lahadi da kika san yana dawowa yana hutu, alal akalli ya kamata irin Asabar ki wanka sau 18, ki zama kamar agwagwa, ki shiga ruwa ki fito, ki shiga ki fito, ki shiga ki fito, ki ta tattanzawa. Ka san fa inda matan mu suna ganin ma wai ki sa kaya so biyar so shida a yini, wai suna ganin kamar ƙauyanci ne, ba su waye ba. Mace sai ta zama kamar agwagwa, ba ku ga agwagwa kullum a cikin ruwa ba? To haka ake so duk bayan minti 15, 20, 30 ki shiga bayi. In ki wanka ki zo ki ɓata minti 30 gurin kwalliya, ki ɓata minti 30 gurin kwalliya. Wata kwalliya kuma bata iya ba, in ta zo ta wani busu busu haka, ta wani shafe shafe, ta wani dangwale dangwale, wallahi sai ka ɗauka ko tashe ake yi, ko ta zo maka tashe ne kawai ka ciro 500 ka bayar. Ko irin ana ƙauyawa dai ɗin nan, ka ce wanta lafiya, ta ce wa kwalliya ta yi, ka ganta kamar aljana aljana. Ita ma kwalliya sai an koya. Shi yasa an kula da yara 'yan mata ƙanana, ƙananan yaran nan, ku yi ta koyon kwalliya a kansu, ki yi ta shafe su da hoda da abin nan, ta yadda za ki koya ki goge. Haka ake yi.
In yana gida, da kin tashi da safe, kin je kin yi brush, kin yi makilin, kin yi asuwaki, kin gyara, kin fito, kin yi wanka. Shi kanshi wankan safe daban ne. Ko da zai tashi ya samu breakfast, abincin safe, zai same ki kin fi abincin birgewa, kin fi abincin sha'awa a gurinsa. Yadda yake ganin ki da yadda yake kika burge shi da yadda yake jin sha'awar ki, bai sha'awar abincin haka, ko da ko abincin yana ƙanshi ya cika gida. To wasu ba su ɗauka ma ana wanka da safe ba. Haka yadda ta tashi da safe, ta tashi da kayan bacci, haka za ta tashi ta kama aiki. Mijin ya tashi ya ganta wani, baki san cewa kayan bacci ba a zama da su da safe ba. Ku yi haƙuri, karatu muke koya muku, ku je ku ɗora sa aiki. Addinin Musulunci babu abin da bai koyar ba. Idan ya tashi shi ma ya gyara ya kintsa, to wannan wankan da ki na safe ya gama amfani, ya gama. In an gama cin abinci ai waye, sai kuma ki je ki samu wasu 'yan ƙananan kaya kamar za a fita ƙwallo, wasu 'yan t-shirt haka, dogon wando da guntuwar riga, ki samu wata facing cap, ki ce mai gida, mai gida ya ce lafiya kuma yau maman Abba? Sai ki ce lafiya lau. In ka fita waje ba haka kuke ganin su unguwarmi ba da waɗannan guntayen wandunan da waɗannan ƙananan rigunan? To ni ma na so na sa maka ne. To wannan sai ki ɗan yi aiki da su zuwa rana. In an gama abinci kuma kika gama gyarawa, to kar ki je ki zauna da shi gurin cin abinci da wannan kayan. Da kin gama abinci, kai ruwan wanka, agwagwa sarkin wanka, kai ruwan wanka, ki kuma watsa ruwa kala na uku kenan a safiyar yau, ki kuma watsa ruwa. In ki zo kuma samu wata galleliyar atamfa, ki yi wani bahagon ɗaurin ɗan kwali. Don kalar ɗaurin ɗan kwali ya kai kusan kala 17. Nan ma ki zo ki zauna kina ƙamshi, a haka za a ci abincin rana. Sai ki ga ya rasa me yake mai daɗi, abincin ko zuwanki. Wala inda kuna haka duk za ku mutu ma da mazan ku, ku ɗaya ɗaya a gidajen mazan ku. Amma kin zo kin zauna baki iya komai ba sai shirme, ki ta faɗa akan miji, ba kya gyara, ba kya tsafta, ba kya nuna mai soyayya. Sai kin je na waya da wata kuma ki tada bala'i, ke ga mai kishi, haka ake soyayya? Idan an gama wannan abincin rana ya dahu, ya an gama, kin yi wannan wanka an ƙare, in yana ɗan buƙata ya ɗan istiraha ya kwanta ya bacci, sai ki gyara mai inda zai kwanta, kuma ki kula. Ka san wata haka za ta zo, yadda ya ga suna disturbing ɗin mu gurin karatun nan, wata haka za ta zo ranar weekend ne da yake hutawa, wallahi bata san yadda za ta control ɗin yara ta riƙe su ba, mai gida ya samu nutsuwa. Duk macen da ba ta iya samarwa da gidanta nutsuwa, mijinta yi bacci a gida da rana ya huta ba tare da an dame shi ba, wallahi bata iya riƙe gidanta ba. Kina ji kina kallo zai fita je yana kwantawa a masallaci, sai ki ce ki ku yi ta complain ba sa zama a gida. Ya za a yi zauna a gida? Ya zauna a gida ki dame shi? Ya zauna a gida yara su dame shi? Ya zauna a gida ku takura masa? Haka ake yi. Yana can yana ta buga buga, ya za a yi kaza, ranar da ya kamata ya zo ya huta kuma kin zo wannan te kara, wannan te ihu, wata ma sai ta je saman cikin ruwan cikinsa kawai ta tsalle ta sauka, kuma duk kina kallon su. Ku zama kuna da control ɗin gidanku. Da ya tashin nan, kar ki kuskure ya tashi baccin rana ya same ki da wannan wankan na ɗazu na azahar. Kafin ya tashi kin ƙara shiga bayi, agwagwa sarkin wanka, kin ƙara fesa wanka. Idan ki tashi yanzu sai ki samu wani leshi kawai sai ki zuba mai ƙwarai, ki samu wani les kawai. A'a, sai ya ga a gidansa rana guda kawai ana ta caccanza kala, ana ta caccanzawa daga wannan yanayi zuwa wannan yanayi. Sai ya ga kawai da ka buɗe ido sau ɗaya sai ya kawo tsaki.
Sai ya ga idan ka ya buɗe. To idan ya ɗan gyara, zai ɗan fita yi sallah, ya dawo yi kaza, ila zai ɗan huta a waje kafin magariba, ko da zai dawo bayan magariba kuma yanzu kin ƙara cire wannan leshi, kin kuma shiga bayi, kin yi wanka, sai ki samu wata doguwar riga baka, ki fito kamar matan Larabawa, ki bar gashinki, ki bar kitsanki a buɗe da wata doguwar riga baka. Kawai ya zo ga ana yawo zulum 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 kawai a cikin gida a cikin doguwar riga. To wannan fa kafin dare ne. In kuma aka ce an yi magariba, an yi isha'i, ƙarfe 9, 10, to za ki shiga ki wanka. To nan kuma kayan da ake sawa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku bari sai ba a azumi in gaya muku, ku bari sai bayan azumi, ku riƙe wannan a matsayin bashi. To haka ake yi, sai ki sa kaya alal aƙalli kala 15 a rana ɗaya. To kaga namiji in yaga kina irin wannan, ba zai ma ji kiwuya da nauyin sai miki kaya ba. Amma wallahi wata malam, kayan sallanta na bara a rama, kayan sallanta na bara so biyu ko so uku ta sa, kuma so biyu ko so uku nan ba mai gidan taimaka kwalliya da shi ba, ta sa ne ta je biki ko suna, suna nan a ƙasan akwatu. Majority of you, ba gaskiya ba ne? Ka rasa ɓoyewa mai take yi. Allah ya ji kan mamamu ba don tara su ba. Ku ce amin. Allah ya zai mata kurakuranta, Allah ya sa mu gama da ita lafiya, Allah ya ƙara mata lafiya. A ran ka san wani abu mamaki? Na taso na samu rigar da ta sa ranar sunana, suka yi babban riga da ita da babanmu. Na taso na samu wannan rigar a raye, lafiyar ta ta komai ba, da wayauna tana ɗaukowa tana alfahari tana cewa wannan ranar sunan. Kai, mata sun iya aje abu.
Ajiya kenan.
Rigar suna ba wanda an sa a ranar sunan da aka haife ni, sai gashi na isko rigar lafiyar talau, in an goge ta ta sa sai ka ɗauka jiya ko shekarar jiya aka ɗinka ta. Ƙarshe gajiya ne da rigar nan, da ta yi baƙi sai ta ce ga rigar sunan wani, na zamu na sace ta cikin akwatin nan na bayar da ita. In ba don haka ba da yanzu tana nuna ba ta na ko yara na, sai ce ga rigar sunan baban ku nan, sai na samu na sace ta akwatin, sai na kyautar ta, na ɗauke ta. Mata sun iya aje abu, ku yi ta aje kaya ba kwasawa. Wata in ka je ka ɗauko kayanta yanzu nan sai an raba wa duk wanda suke gurin nan kuma sun rage, saboda ba kwasawa, ba kwasawa, ba kwasawa. To haka yake wajen kwalliyar, ba kwa yi. Don Allah a gyara, ku daina zama haka. Yarinya in za ta fita sai da abinci sai ta yi kwalliya. Masu sai da abinci a hotel hotel, a shago shago sai sun yi kwalliya. Mata masu aiki a kemis kemis sai sun yi kwalliya. Mata masu aiki a kan hanya sai sun yi kwalliya. Amma ke a gidan mijinki ba za ki kwalliya ba? Me kike nufi? Bayan ya fita ya sai abincin wata ta cancara kwalliya, ya sai ruwan wata ta cancara kwalliya, ya shiga shago ya sai kaza ta yi kwalliya, ya hau mota da wata ta yi kwalliya, ke kuma ya auro ki aje a gida ke ba za ki kwalliya ba? Me kike nufi? Ku taka? Me kike nufi? Don Allah ku gyara, ku zama masu tsafta da kwalliya da zina da ado da ƙawa. Wai wata saboda yara. Wa ya gaya miki yara na hana soyayya? Wa ya gaya miki yara na hana ki yi tsafta ki yi kwalliya? To wata tsohuwa ma bata fi 'ya'yan iya kwalliya ba, bata fi su kyau ba. Wala yubdina zinatahunna. Malamai suka ce wannan zinar ana nufin wacce mace take yi wa kanta a fuskar ta da tafukan hannayenta, tunda dama asali sauran guraren duka za ta rufe su. To yanzu ina ne a ce kar ta bayyana da kwalliyar nan? Shine fuskar ta da tafukan hannaye. Fuska Ana mata kwalliya, tafin hannu ana mai lalle da wasu abubuwa da sauransu. To shi ma idan an yi wannan, to Allah ya ce kar a bayyanar da shi. Idan kin yi ado a fuskarki, kin yi kwalliya a fuskarki, ko kin yi designing, kin yi sa lalle a hannunki, to shi ma kar ki bayyanar da wannan kwalliyar. Wannan magana ta farko ke. Na biyu daga cikin maganganun suka ce shi ne wato ana nufin bayyanar da wani abu da zai sa a gan kwalliyarta da adanta a gangar jikinta, ba ana nufin a jikinta ba, a wani abu da za ta sa ma jikinta ya nuna adanta da kwalliyarta, kalmula'atin lati talbasu hal mar'atu fawqa al-qamisi wal khimari wal izar. Kamar bayan mace ta sa lullubinta, ta ɗauko wata riga ta sa a sama mai kwalliya ko mai ado, to wannan shi ake nufi da wala yubdina zinatahunna. Ko kuma mace ce ta ɗauko wani hijabi, amma hijabin ba abin da yake ɓoyewa daga cikin abubuwan da suka halatta a rufe, hijabin ya matse ta, hijabin ya bayyana da ƙirjinta, hijabin ya bayyana da bayanta, ga sassan jikinta, part ɗin jikinta ko ina kana kallo. To wannan hijabin haramun ne, ya zama ta bayyanar da zina da awa da adanta, bata cika sharaɗin wala yubdina zinatahunna ba. Inda akwai wani hijabi da suke so su yayin shi bana, wani bawan Allah yana sai da ya doka ya turo mai, yace mala ya kamata ku yi wa'azi. Na ce wa'azi mai za a yi bayan gashi nan ma suna fita tsirara. Ya ce ya kamata ku yi wa'azi saboda hijabin mai hannu ne haka kamar riga yake, amma tun daga hannun zuwa nan iya kashi nan din ya kuma matse, kuma dama ya yi short, da haka da mace ta sa kawai gashi nan kana kallon ta siririya ce ko mai ƙiba, ya kazanta yake, ya kazanta, komai ya fito fili. To shi suke so su yi yayi bana, shi suke so su yi yayi. To wannan ina daga cikin abin da yake haramun ne sanya shi bisa ka'idar wala yubdina zinatahunna. Allah ce kada ku bayyanar da gawar. Da haka suka ce nan wala yubdina zinatahunna shine mutum ya sanya wani mayafin da a cikin shi akwai zina ko kawa ko ado. Kai ko da hijabi ne normal, idan ya zama yana da wani kyalkyali, yana da wani designing, yana da wani ado wanda in kin wuce sai an kalla, to yanzu ya tashi daga sunan hijabi, bai cika sharɗin hijabi ba. Da Allah ya ce wala yubdina zinatahunna, yanzu kin bayyanar da kawarki, kin bayyanar da kwalliyarki, kin bayyanar da adanki. Ina fatar ana ganewa. Sannan idan ya zama hijabi ne kika saka amma ya yi shara-shara, ana hango a tamfar da kisa ko leshin da kisa ko kalar kayan da kisa na jikinki, shi ma wannan kin yi bayyanar da ƙawa a jikinki. Da haka wannan ya tashi daga hijabin da shari'a take magana a kai. To akwai kuma wani guntun hijabi, shi kuma iya nan ake sa shi, sai a ce wai Allah ga naka. Za a ga mutanen su Dr. Sa sun fi sa shi, likitoci. Sai ka ga mace daga ƙasan ta har sama ga komai nan kawai, amma ta rufe wani iya nan, wai dan ta showing ɗinka cewa ita musulma ce. To da wannan da ki fito babu hijabi, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Fahimtu? Wala yubdina zinatahunna. Da haka a magana ta biyu, ba wai ana maganar adon fuska ko tafanu, a ki sanya wani mayafi a gangar jikinki wanda a tare da shi akwai zina ko ado wanda yana bayyanar da kawar jikinki ko adonki, to wannan shi ake nufi. Wasu suka ce a abin da ake nufi shine ki bayyanar da wani zina ko ado a gangar jikinki ko a idanunki. Sai ce kalkuhuli fil aini, kamar sanya tozali a wato ainihin idanu. Kafin tozalin nan Shi ne mafi ƙarancin abin da ya kamata kakka rasa shi a gidan mace. Amma yanzu kana iya ganin mace 100 babu tozali a gidanta, wanda saboda yadda tozali ke sa ado da kwalliya da gyara mace, a musulunci har namiji ya halatta ya sa tozali, ya halatta. Mantawa ne, da na san zan karanta nan gurin ma da ya kamata na sako na wani tozalin. Ya halatta hatta ɗa namijin amai wanka a sa mai tozali. Amma yanzu ka duba ka gani, da yara ma kuma za ba a barin su da shi, babu. Amma yanzu hatta 'ya'yan naku ƙanana mata ma ba a sa musu tozali. Wata ma babu a gidanta, ita ma balle ta sa. Wanda ko ba ki da yar hodarki, in ki ɗan yi wankan ki, kika ɗan shafa basilin ɗinki, kika ɗan sa tozalin ki a dama, kika sa a hagu, sai ki ga kinan ke ma ba laifi. Amma kin zauna ƙayau ƙayau yau. Kuma wata ta ƙware, ku rufe mana ƙofar nan ma. Kuma wata ta ƙware, wata ta ƙware wajen complain, ta ce ita ba a damu da ita ba, ita ba a son ta, ita ba a nuna mata soyayya. A'a, ka ji ikon Allah, ke da ko tozali ba kya sawa, ballanta ne kwalliya, ballanta ne a zo magana tsafta, don Allah wa zai damu da ke bayan namiji wani yana son waɗannan abubuwa? Kuma wani abu da ya baka mamaki a ran ma, lokacin fa da take budurwa fa, ita ma tana yin waɗannan abubuwan. Yanzu da ta shigo gidan aure shi ya fi kamata ta yi, amma wai yanzu ne ma da ta shigo gidan aure ba za ta yi ba. Amma a waje lokacin akan hanya, wallahi wata ko sayan kayan miya za ta je, sai ta je ta duba miro, ta duba wadubi, ta ɗan yi shafe-shafe, ta yi goge-goge. Kullum haka ake ganin ta. Ko shago za ta je ta siyo kayan provision, wallahi sai ta ɗan duba, ta ɗan shafa jambaki, ta ɗan shafa fuskar ta, ta ɗan goga wani abu, wai kan dai a ganta yadda take. To ke da kika zo gidan aure yanzu, ba nan ya fi cancanta da ki ainihin yi kwalliya ba, don ki zama ke kaɗai a zuciyar shi? Amma ba za su yi ba. Mata mutanen mu kenan. Shi yasa in kana shari'ar aure a ran ma, za ka yi ta ganin abin ban mamaki. Wata in ta zo sai ta rushe ma da kuka, sai ta yi kuka kamar zuciyarta za ta fita. Wallahi za ka ɗauka duk duniya ta fi kowa gaskiya, kuma wallahi ba ta da gaskiya. Shi yasa da aka kawo ƙara, wani mata da miji suka yi rigima, mai sulhun auren sai ya ce da mijin ya ba shi guri su yi magana da ita. Sai ya kira matar, sai ya ce ki je ki wanka, ki kwalliya, ki goge kaza, ki shafa kaza, muna nan muna zana ki, ki je ki dawo. Sai ya ce da mijin ya shigo ya dan zauna, bari ta je ta dawo. Ta je ta shiga ruwa, ta sa aka mata kamar bokiti 5, in ta zuba wannan ta mayar, ta zuba wannan, sai da ta koma fes, ta wanke ko ina, ta goge ko ina da ƙaujen nan da ƙumba da waye, ta yi wanka, ta sa shi riga mai kyau, ta sa turare, sai ta shigo. Sai malam ya tambayi mijin, sai ya ce me ka kawo ƙararta ma akai, akan me ka kawo ƙara ne? Sai ya ce a'a, cewa ne a yi mana nasiha mu koma gida. Ya ce a yi musu nasiha su koma gida. Ya ce a'a, ba ka ce min akwai ƙarci? A'a, ba komai, nasiha kawai za a yi mana mu koma gida. Wallahi malam, wata da gangan ne miji yake faɗa da ita, ka gane ko? Ba laifin ne ta yi ba, a'a, kawai yadda ta mayar da kanta ƙazama ne. Wallahi da gangan ne yake faɗa, ya ta sababi, ya ta kaza, ba wai dan wani abu ne ta mata ba, a'a, wallahi ƙazantar ta ne. Tsakanin da Allah haka ne ko ba haka ba ne? Ku je ku gyara mana. Wallahi malam, wata ba ka iya cin abinci a gidanta ba. Wallahi akwai matar da ba za ka iya cin abinci a gidanta ba. Muna faɗe ne don ku gyara. To wannan kenan. To Allah ya ce wala yubdina zinatahunna. Ibn Kasir, Allah ya ƙara masa rahama, a cikin tafsirin Qur'an al-Azim Yace wala yubdina zinatahunna, ay la yuzhirna shay'an min az-zinati lil ajanib. Bai halatta ba mace ta gudanar da wato ainihin wani abu na ƙawa, na ado, lil ajanib, ga namijin da ba muharraminta ba, illa ma la yumkin ikhfa'uhu. Ibn Kasir ya ce sai abin da ba zai yiwu ba a iya ɓoye shi. Abin da ba zai yiwu a ɓoye shi kaɗai ne ake iya ɓoyewa. Abdullahi dan Mas'ud ya ce karrida'i wa thiyab, kamar gyamto da riga, tufafi kenan. Wannan yana daga cikin ma la yumkin ikhfa'uhu, abin da ba zai yiwu ba a ɓoye shi. To irin wannan shi kaɗai ne ya halatta a yi wa a yi haƙuri a bashi. Abdullahi ɗan Abbas ya ce faɗin Allah wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, sai ya ce ai wajhaha wa kaffaiha wal khatama. Ya ce wato ainihin ana nufin fuskarta da tafukan hannayenta, sannan da wato ainihin zobe da adon da take sawa a hannayenta. Wannan duk bai halatta ba ta bayyanar da shi ga wanda yake wato ainihin ba muharraminta ba. Shi yasa mun faɗa a jiya cewa illa ma zahara min haɗin nan, magana mafi inganci shine alwajhu wal kaffain, fuska da tafukan hannaye. Hadisi ya tabbata daga Asma binti Abi Bakr dakal tace dakalat ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa alaiha thiyabun riqaqun fa a'rada anha wa qala ya Asma, inna al-mar'ata idha balagat al-mahida lam yasluh an yura minha illa hadha, wa ashara ila wajhihi wa kaffaihi. Ita Asma binti Abi Bakrin yar uwa ce ta Aisha binti Abi Bakr. Kaga tana da damar shiga gidan wa? Gidan yar uwarta. Yar uwar Aisha ce, Allah ya ƙara mata yadda. Ta shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani tufafi riƙaƙin wanda yake shara-shara, ana ganin gangar jikin mace a ciki. Annabi sai ya kira ta ya ce ya Asma, ya ki Asma'u, innal mar'ata, lalle mace, idza balagatil mahida, idan ta kai lokacin fara jinin al'ada, lam yaslu an yura minha illa hadha. Annabi ya ce bai dace ba a gani a tare da ita illa hadha, wa ashara ila wajhihi wa kafaihi. Sai annabi ya nuna fuskarsa da hannayensa. Annabi ya ce bai halatta ba a ga wani abu a tare da mace idan ta riga ta fara jinin al'ada face wato ainihin tafukan hannayenta da fuskarta. Haka annabi ya nuna. Kaga annabi sai ce idan ta fara jini. Saboda me? Saboda a nuna maka haɗarin wato ainihin kusantar duk wani abu da zai bawa mace matsala. Jiya mun naje lakca bayan na tashi karatu, yake ina karatu. To jiya na je lakca, ga dakta nan da shi na shiga ajin namu, sai malamar take ƙarin bayani. Malamanmu sai take dan bayan na gama muku karatu nan, nima na je an mun karatu, kuma malama ce mace. To malamar sai take bayani akan tana karanta wasu rukunan addinin musulunci, sai ta shiga maganar zina da haɗarin zina. To malama sai tana ta ba da laifi ga maza waye da sauransu. Sai na ɗaga hannu na yi bayani, ta ce malama, matan nan fa su ne fa ba sa ji ba, su ne fa ummul abayis na waɗannan matsaloli. To malama ta ce ban so in jawo mata aya, ayar azzaniyatu wazani, kan na zo ranar sai an zo jarabawa dan bala'i ta cire mamaki, ta ce gyara yake mun. Shi yasa ma da a tashi na samu wani ɗan cin hanci na bata, na ce to malama ga wannan a sai dabino, dan ka azo a ce na yi jayayya da malama. To malama sai ta yi bayanai, tunda mace ce sai tana ta goyon bayan mata 'yan uwanta. Sai na ce malama ki kiyaye, ki kula, mata su ne da laifi a wannan layi kashi 70 ko 80.
Na ce da malama, mace ce fa, saurayi fa zai mata ciki na ɗaya, yayi na biyu, yayi na uku, kuma ba ta rabu da shi ba. Don Allah, ana samu ko ba a samu? Kun yi shiru. Ko ba ta rabu da shi ba, ko bai aure ta ba, yayi na ɗaya a zubar, yayi na biyu a zubar, yayi na uku, kuma still tana zuwa gurin shi. Mace ce iyayenta za su dake ta akan wani, su yi mata kaza, su yi mata, rabu da shi, amma tana nan manne da shi, kuma ba auren ta zai yi ba, ba kuma da aure yake son ta ba. Ka gani? Da haka laifinsu ne, laifinsu ne. Wata duk yadda gidansu yake da tsaro da sa ido da taka tsantsan, sai ta san yadda ta yi ta fito ta je gurin shi. To shine malama sai ta ce to in an samu irin wannan kuma a duba laifin iyayen. Wani lokaci laifin iyaye mata ne. Na ce to har yanzu dai an dawo gida har yanzu. Dan iyaye mata ne za su ga yarinyar su ta zo da kaya, amma da ita da yarinyar su ɓoye, su yi amfani da kuɗin ko kayan ba tare da uban ya sani ba. To kaga in aka ce wani na kiranta, ai dole ta je, tunda ana karɓar kayan shi, kuma ke mamakin san ana karɓar kayan shi. Yasa ba ku da kirki, ku ji tsoron Allah. To Abdullahi dan Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin na Aisha, hadisin Khalid da Aisha Allah ya kara mata yadda ta rawaito, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mace ta fara al'ada to bai halatta ba a ga wani abu a jikinta in ba fuska da tafukan hannaye ba. Shi ne kaɗai abin da ya halatta a gani a tare da ita, fuska da tafukan hannaye. A wani hadisi har yanzu da Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta ruwaito, Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu limra'atin, baya halatta ga wata mace an tu'mina billahi, wata ta yi imani da Allah, la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir, baya halatta ga wata mace da ta yi imani da Allah da ranar alkiyama, idan arakat an tubhira illa wajhaha wa yadayha ila hahuna. Annabi ya ce baya halatta ga dukkan wata mace da ta yi imani da Allah da ranar alkiyama, ta yadda za ta mutu, ta yadda da mutuwa, ta yadda da hisabi, ta yadda da wuta ko aljanna, to baya halatta idan ta balaga ta bayyanar da jikinta illa wajhaha, face fuskarta, wa yadaiha da hannayenta, ila hahuna, zuwa nan. Annabi wa qababa ala nisfu zira'i, sai annabi ya riƙe wato ainihin rabin zira'i na hannu. Ina ne zira'i na hannu? Ina ne zira'i? Nan shi ne ake ce gwiwar hannu, nan shi ne zira'i. To annabi sai ya nuna rabin hannun, ba laifi daga nan zuwa rabi ki bayyanar da shi, amma kai ya kai nan ila nisfu zira. Annabi ya ce to nan ne kaɗai ya halatta ga macen da ta fara al'ada ta balaga ta bayyanar da shi, ba ta yi laifi ba. Fuska da tafukan hannaye, fuska da tafukan hannaye. To Allah sai ya lissafa wasu mutane, ban sani ba ko muna da lokaci. Mun gama dai da wala yubdina zinata hunna illa ma zahara minha, ya kamata mu bar shi haka ko?
Awa ɗaya ta yi.
To sai Allah ya ce illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana. To illa ma zahara min hannan shine dai muka yi fassarar shi a yau, fuska da tafukan hannaye, da sharɗin su ma ba a yi musu ado ko kwalliya ba.
Da haka wannan hukuncin kuma yana farawa ne daga macen da ta riga ta yi wa ta balaga. Idan yaro bai balaga ba, babu laifi, amma a fara koya mai, ba sai ya girma ba a ce ga abin da ake so ya yi. A fara koya mai sa hijabi, fita da sutura mai kyau. Wannan shine abin da ya kamata kuma shine abin da ya dace. Sai ya zama idan ya girma kawai ɗorawa zai yi. Allah sai ce wal yadribna bi khumurihinna ala jiyubihinna, su buga wato ainihin gyabtansu, mayafansu, tun daga wuyansu har zuwa wato ainihin tafukan kafafuwansu. Wannan tana daga cikin gaɓoɓi na ayar da suka tabbatar da wajibcin suturtar mace, mace ta rufe jikinta, ta lulluɓe jikinta baki ɗaya. To muna roƙon Allah ya sa mu dace. Za mu tsaya a nan saboda yanayi na lokaci. Idan Allah ya nuna mana gobe, sai ya zama mun kuma tashi kan wannan ayar, amma gaba ta gaba. Dama doguwar aya ce, amma gaba ta gaba a cikin ayar, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Na'am. Shek. Dakta, ka raba shi, eh, ka yanka shi. Bismillah arama, ka ɗau tambayar daban.